Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ita kanta bata ji daɗin maganar da Kulsum ta faɗa mata ba, babu macen da za ta so auren ‘yarta ya mutu sai dole, balle Kulsum da aka samu aka yi auren da ƙyar. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ya isa, bari kuka, aure rai ne da shi, idan lokacinsa ya yi sai dai an yi, idan kuma mutuwarsa ya yi dole ya mutu. Ki kwantar da hankalinki, ta faɗa tana share mata hawaye. Sai kuma ita tana ta hawayen ba su daina zuba ba. Da ƙyar Momi ta laƙaba ma Kulsum ta yi shiru, har ta shiga ɗakin Momi ta kwanta, kanta sai sarawa yake, ga wani ɗan banzan nauyi da ya mata kamar an ɗora mata dutse. Idonta kuma har ji take kamar ƙasa ce a ciki. Momi kan cikin rashin kuzari ta yi girki yau har sai da ta gama bata har ta gama girkin bata sa miyar ba balle ma ta ci abincin, sai da ta zuba a plate sannan ta kai wa Kulsum. Banɗaki ta tarar tana alwala don lokacin 1:30 ta yi. Ta yi a banɗakin tana aikin kuka sannan ta fito. Haba Kulsum, ina ce kin saba da irin wannan jarrabawar, kuma fa idan an yi haƙuri za a yi za a ga riba. Momi ta faɗa tana kallon fuskarta da ta kumbura. Kusa da ita Kulsum ta zauna, idonta cike da ƙwalla, ta ce, "Momi, yanzu duniya ta ɗauka da gaske na aikata. Yanzu kowa zai zarge ni akan ni ce ma na bawa Rafiq guba, tun da gashi har mahaifinsa ya zaɓi rabuwa da ni. Amma baki masa bayani ba ne? Ko da yake ba lallai ne ya gamsu ba, saboda gidan da ke daga ke sai yaron ne, kuma abin mamaki a ce ya sha guba. Dole duk wanda ya ji ya zarge ki. Ni ba abin da ya ɓata min rai kamar zuwa kotun nan da za a yi. Ya ce min babu maganar kotu ɗazu da zai bani takarda. Allah ya sauke. Idan aurenku akwai alheri a ciki, Allah ya mai da shi, idan kuma babu, Allah ya kawo miki na ƙwarai, shi kuma ya haɗa shi da wata ta ƙwaran. Ina nan saki uku ne, aure ba zai sake shiga tsakaninmu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kai ki aikata wannan babban kuskuren? Har saki uku? Ai in dai rai ya ɓaci hankali baya gushewa, amma Hilal bai yi ɗa ba. Ai ka bincika ka gani." Ƙasa ta yi da kanta tana kuka, dadinki ba zai ji daɗin wannan lamarin ba. Ana murna an yi abu sai gashi kuma ya zama rikici, ko da yake malamai sun ce idan saki uku aka shiga a lokaci ɗaya za a iya ɗaukar sa a matsayin ɗaya. Ba furtawa yayi ba, a rubuce ya bani rubutu ya yi saki ɗaya, biyu, uku. Kulsum, bana son ki kawo min ki dawo zaman gidan nan, sannan duk wanda ya ji dalilin mutuwar aurenki ba zai aure ki ba saboda wannan ɓacin suna ne. Na san ba halinki ba ne. Sai dai ban sani ko kin haɗu da mugun ƙawaye ne masu kai mutum kai hallaka. Wallahi ban aikata ba, ke ma zargi na kike ko? Ba zargin ki ban nake Kulsum, kawai ina tsoron sharrin zuciya ne da kuma kishi, babu abin da baya sawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kaɗai shi ne shaidata, shi kaɗai ne zai fitar da ni. Shi ne kaɗai ya san ban aikata ba. Ba zargin ki nake ba Kulsum, amma wannan lamari abu ne na sarƙaƙiya, ga abincin ki ci. Kai ta girgiza, hawaye na mata zuba, ki daure dai ki ci. Allah zai kawo mafita, insha Allahu. Wallahi wahala ba ta taɓa tabbata, kuma tunda har ya ci amanar ki sai Allah ya saka miki. Hilal butulu ne. Kar ki ga laifin Momi. Ni na nemi ya sake ni, a tunanina hakan shine mafita, ashe bala'i ne, ni na ce ma ya yi min saki ukun. Subhanallahi Kulsum, ke kika jawo kanki matsala, kuma dan me zaki yi haka? Ki fi son ki dawo gida ki zauna tare da ni? Mutane da suka zage ki lokacin da baki aure ba, yanzu su buɗe sabon shafi. Kin tona kanki asiri, kowa sai ya ji dalilin fitar ki gidan miji. Gashi ba saki ɗaya ba ne balle a gyara, har saki uku. Wallahi baki da hankali Kulsum, kin yi wa kanki. Da wani ido zaki kalli babanki? So yake ciwon zuciya ya tashi ko? Ta ƙarasa da kuka, tana jin kamar ta kama Kulsum ɗin ta yi mata duka. Wani irin kuka Kulsum take sai yanzu take da damar abin da ta aikata. Ina takardar take? Momi ta katse mata tsawo. Jakar ta nuna Momi tana ci gaba da kuka. Tashi Momi ta ɗauki jakar ta zazzage kayan ciki, sai ga takardar ta faɗo. Ita kanta ta ji wani ɗar kamar ta ɗauki takardar, sai kuma tana buƙatar sanin ko saki nawa ne, idan da gyara su gyara.
Kowa bai ji ba. Warware takardar tana karanta, wani dogon tsaki ta ja lokacin da ta gama ta karanta takardar. Ta jefa ma Kulsum takardar tana faɗin, "Ya yi tunani da hankali wallahi." Sai da Kulsum ta ci kukan da ta ƙoshi sannan ta ɗauki takardar tana dubawa cikin kuka. Idan na sake ki, ina za ki? Wa kike tunanin zai aure ki a halin da kike ciki yanzu? Kowa yana zargin ki dan kin kori Rashida, kina son kashe 'ya'yanta saboda ba su san dalilin sakin ta da na yi ba. Zan miki uzuri Kulsum akan abin da kika aikata wa ɗana saboda kin nuna so a can baya. Zuciya ba ta da ƙashi, dukkan abin da kika aikata dan kina so na ne, kina kishi na, shi yasa kika aikata. Kina ganin kamar ina son 'ya'yana. Ba zan sake ki ba saboda na ga so na a idonki. Kina neman saki ne saboda kina ganin kamar shine mafita a gare ki. To ba zan sake ki ba har abada, haka za mu zauna da ke. Amma ba zan sake barin 'ya'yana a tare da ke ba. Ba za su sake raɓar ki ba saboda zuciyarki ta sauya a yanzu. Kin tashi daga Kulsum ɗin da na san ki, kin koma wani daban. Amma hakan ba zai hana ni na so ki ba, ba zai hana ni na zauna da ke ba. Ina son ki sosai Kulsum, amma ba ban cancanci abin da kika min ba. Na san mace ce ke, kina da rauni, shi yasa kawai na ɗaga miki ƙafa. Idan kuma har sakin kike so da gaske, sai ki kai ni kotu. Daga mijinki. Shine abin da ya rubuta a ƙarshen cikin manyan haruffa. Rungume takardar ta yi a ƙirjin tana sauke ajiyar zuciya da bata san lokacin da ta zo mata ba. Wani sanyi ta ji ya sauko mata tun daga saman kai har ƙasan ƙafafunta. Nan take ta nemi ciwon kan da kukan da take ta rasa. Wani irin ƙaunar Hilal ne ta ji ya ratsa zuciyarta. Hijabin da ta bari falo Momi ta jefa mata, ta ce ki koma ɗakin ki tun kafin mahaifinki bai dawo ba. Bude ido ta tana kallon Momi da murmushi a fuskarta babu ko kunya. Bari in yi sallah. Idan na yi can kya yi, amma wallahi kar ki sake ki kuskura ki ƙara cewa ya sake ki. In ba dan Allah ya san yana da tunani ba ai da shi kenan. Bata matsa Momi ba, ta ɗauki hijabin da Momi ta saka mata, ta ɗauki takardar jakarta ta fito falo ranta tas kamar ba ita ce ta gama kuka ba. Har bakin gate Momi ta raka ta tana mata gargaɗi, sai da ta hau napep sannan Momi ta koma ciki tana yi ma Allah hamdala tare da sawa Hilal albarka. Namra. Sai dare Asim ya dawo kamar yadda ya saba, idan ka gan shi zaka ce shine ya fita da tsoro ɗazu ba. Yau yayi ciniki shine ina cikin farin ciki yau. Ba laifi ya ɗan sake fuska ya shigo har da sallama kamar ba shi ba. Ita kanta Namra da mamaki ta amsa sallama tana ƙara kallon fuskarsa don tantance sa. Ya zauna kusa ita yana cewa, fito da sannu da zuwa, yawa ya gidan? Gida na yadda ka bar shi, masu gidan ma sun zo duba wa sun ce wai za mu tashi. Me? To ina za mu koma? Ai kuɗin da na biye bai ƙare ba. Ba za mu tashi ba wallahi. Su za ka faɗa wa ba ni ba. Ni na faɗa maka ya zo da safe da dare bai same ka ba. Bari ya zo ɗin, amma wallahi ba za mu tashi ba. Duk inda za a je sai dai a je. Amma wannan iskancin ba zan ɗauke shi ba. Ha kawai dan ina talaka sai ana mai wulaƙanta ni. Me abin wulaƙanci dan masu guri sun nemi abin su? Sai mu tashi mu ba su gidansu. Ni dai na roƙe su akan su bar mu mu zauna a nan ɓangaren. Idan har ba su yarda ba shikenan sai mu nemi wani gurin kuma. Ai ka ji matsalar mu da masu kuɗin nan, wallahi duk inda yake baya ƙaunar talaka. Ka cika mai da zazzaɓi ciwo Asim, yanzu sun san kai mai kuɗi ne ko talaka, amma ka san babu talakan da zai iya kama gida kamar wannan ya zauna ko? Sun san talaka nake mana tunda na zauna a ɓangaren baƙi. Ni ma lokacin yana zuwa na kuɗi har na mamaki. A haka za ka yi kuɗin matarka tana cikin ƙunci? Ban taɓa ganin ragon namiji irin ka ba Asim, sai da na girka maka na baka ka ci. Dan Allah ki yi haƙuri Namra, kin ga ɗan aikin da nake bai wuce na samu na shan ruwa ba, amma yanzu na samu wani aiki, sai dai aikin gidan ya faɗa min cikin gidan zan koma da zama saboda aike-aike idan sun taso, kuma a matsayin direba zai ɗauke ni kuma yaron gida. Last week muka yi magana amma na ce ba zan kama aiki ba sai na ji daga bakin ki. Ta ji daɗi don ta san aikin ya fi wanda yake yanzu, sai dai maganar komawa can ne bata gane ba. Amma ko za ka koma can ne har da ni koya? A'a, ni kaɗai zan koma can saboda ya fi son a kwana a can. Amma dai ba aikin gadi ba ne kuma sai ka kwana, ina ma laifin ka je da safe ka wuni. Ba kullum zan riƙa kwana can ba, ina jin wani lokacin ne kawai. Kin ga ƙara mu samu mu riƙa wannan aikin kafin mu ga abin da Allah zai yi gaba kuma. Allah ya sa ka shine mafi alkhairi. Amin ya rabbi. Rungume ta yana murmushin jin daɗi, daman ya faɗa mata ne kawai don ta kar ta daina ganin sa da daddare. Amma ko da ta ce bata aminta ba, ba zai fasa aikin ba. Abdul. Suna direban yake sake nanatawa Ummi maganar siyan gidan da za a yi. Amma bata yarda ba, duk da alamun ta ga alamun da gaske yake. Wai me za ka yi da gidan ne da ya ƙone har za ka siye shi 15 miliyan? Kawai ya faɗa yana ɗaga kafaɗu.
A'a yaya Dude, na bar maka, ko kyauta ne ma zan iya baka, Amal ta faɗa jikinta har rawa yake. Kallon Ummi Abdul yayin da take watsawa Amal harara ya sa shi dariya, sai ya ja spoon ɗin hannunsa ya tashi ya ɗauki kofin tea ya wuce ɗakinsa. Haka kawai ya samu kansa da murmushi ba dalili. Wata ƙatuwar durowa ya buɗe ya ɗauko wata ‘yar ƙaramar jaka baƙa ya nufo fat ɗin Ummi, hannunsa ɗaya riƙe da tea ɗin. Saman kujera ya jefa jakar yana kallon Misha don ya yarda da nutsuwarta. Aisha, zo ki cire 15 miliyan a nan, kowanne 1 miliyan ne. Dining ɗin ta bar ta zauna saman kujera ta buɗe kuɗin ta fara ƙirgawa har ta cire 15 miliyan ta ajiye a gefe. Ga su, sai ya kalli Ammi. Ammi, ga kuɗin. Abdallah, ana ciniki dole ne? Na ce ba za a siyar ba. Amma mai abu ta ce ta sayar. Wai me za ka yi da gidan ne? Kawai ke dai ki sayar min mana. An sayar maka shikenan? Yawwa, na gode. Ya ɗauki ragowar kuɗin ya maida ɗakinsa saman madubi ya ɗora kofin tea ɗin ya faɗa saman gado, zuciyarsa cike da nishaɗi. Haka ya kwana da nishaɗin da bai san ta ina ya zo masa ba balle dalilinsa. Sai dai baya iya faɗin abu ɗaya da ya sa shi cikin farin ciki tun jiya har zuwa yau. Yau zai koma Abuja. Ko ba komai dole ya yi sammakon tashi, balle kuma Namra ta ce masa da safe ake samun mijinta. Bai tsaya wani karin kirki ba, don a tunaninsa kamar idan ya daɗe ba zai samu mijin nata ba. Ko da 7 ta yi yana ƙofar gidan, sai da bai shiga ba sai da ya buga wa gate ɗin, ganin babu wanda ya fito ya sa shi tura gate ɗin ya shiga cikin black suit ɗin shi. Ya yi mugun masa kyau kamar Balarabe. Nesa da ɓangaren baƙin ya tsaya ya sallama cikin muryarsa mai sanyi da daɗin sauraro. Da a ce ma'aikatan za su gan shi a yanzu da sun rantse wannan muryar aro ta yi. Asim ne ya fara fitowa yana amsawa, daman tun da ya ji sallamar ya yi a cewar masu gidan ne. Sai dai ya yi mamakin ganin mutumin da bai san sunansa ba, amma ya san shi ne ya biyo Namra asibiti. Ƙarasowa Asim yana masa wani kallo da shi kaɗai ya san fassararsa. Hannu Abdul ya miƙa masa, sunana Abdullahi Ahmad Maidoki. Na zo ne akan maganar wannan gidan. Matarka na ciki? Bai masa hannun nasa ba, sai kawai ya ce, eh, me haɗin ka da matata? Abdul ya ɗan ware ido tare da taɓa baki, haɗi da ɗaga kafaɗu. Ba komai. Jiya na zuwa kan maganar gidan nan ne, sai ta roƙa na akan dan Allah na taimaka na bar muku ku zauna a nan ɓangaren. So shi yasa na yi ƙoƙarin mai da gidan mallakin ku gaba ɗaya. Asim ya washe baki tare da miƙa masa hannu. Masha Allahu, Allah ya sanya da alkhairi. Daga nan ya yaƙi yana ƙwala Namra kira. Sai ga ta fito cikin hijabi kamin ta ƙaraso garin Asim fuskar Abdul kawai yake kallo ya ga idan ya kalli Namra. Babu abin da yake rayawa a zuciyar sai munafurci da Namra take masa. Wai shi zai amai da wawa ya kawo mata gida ya ce ya ba su. In ta san idan ba ita kaɗai ce dole za a gane abin da ke tsakaninsu. A fili kuma murmushin yaƙe kamar gaske na kallon Namra da take gaishe da Abdul. Kallo ɗaya Abdul ya mata ya ɗauke kai ya ciro takardar da ke aljihunsa ya miƙa wa Asim. Daga yau wannan gidan ya zama naku, ba za ku sake biyan kuɗin haya ba balle a ce ku tashi. Hannu biyu Asim ya sa ya riƙe hannunsa yana masa godiya kamar zai shiga jikinsa. Namra kan mamaki ya hana ta ta ce komai balle har ta yi godiya. Sai Asim ne yake ta zuba godiya yana murna baka da zuci don ya san shi zai mori gidan ba Namra ba. Mun gode sosai, Allah ya ƙara arziki ya ƙara wadata. Mun gode sosai. Amin. Ya faɗa sannan ya juya ya nufi gate ɗin yana ƙara kallon gidan har cikin ransa ya ji addu'ar da Namra ta yi masa. Sai da ya wuce sannan Asim ya juya ya shiga cikin zuciyarsa cike da zarge-zarge. San bai nuna Namra ya gane shi ba, sai kawai ya nuna mata ya fi kowa farin ciki abin da ya musu, duk da zuciyarsa farin ciki ne don ya san shi ne zai yi amfani da abin. Kin gani ko yanzu kan alheri ya fara shigo mu, yanzu duk wannan gidan namu ne, alhamdulillah Allah. Namra ta yi murmushi don ita tun ɗazu mamaki take da tunani dalilin kyautar gidan da Abdul ya mata, bayan a can baya baya taɓa binta ya ce yana son ta. Ko dai akwai biyu a kyautar ne? Bata bar Asim ya gane abin da ke ranta ba, gudun kar ya zarge ta ko kuma ya yi tunanin wani abu na daban da ya taɓa zargin ta. Maman shinkafa da ta ma ya zuba masa ya ci, sannan ta kai masa ruwan wanka ya wanka ya shirya cikin wasu tufafin da ta wanke masa, sannan ya fito waje ya cire 500 ya miƙa mata, gashi a yi cefane. Hannu biyu ta sa ta karɓa tana murna yau ya yi mata abin kai. To Allah ya amfana. Amin, sai na dawo. Allah ya tsare. Ya nufi gate zuciyarsa cike da ƙaunar cin amana da Namra take masa. Abin har ya fara wuce gurin. Har an kai ga kyautar gida.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.